أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الهاشم وعلى آله وصحبه والتابعين لمن هذه إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. Za mu ci gaba da karatun al'askar. Ina za a tashi?
Kan fasali.
Na iƙama ne kuma?
أن الأذان والإقامة.
To an huce za su mi al-mu'azzina.
فصل وأعلم أن الأذان والإقامة سنتان عندنا.
Babu
باب في صفة باب صفة الإقامة.
Babu sifatul iqamati.
To nan za a tashi a cikin sa ne.
A cikin sa ne.
Babu sifatul iqama. Bismillahir Rahmanir Rahim. Fasl ka goja. To wannan fasali ne.
وأعلم أن الأذان والإقامة سنتان عندنا
Ka sani cewa kiran sallah da iqama sunna ne a wajen mu Shafi'awa, haka ma a wajen dewa daga malamai.
على المذهب الصحيح المختار،
Bisa mazhaba da yake tafi inganci wadda ita ce a bazzabi.
سواء في ذلك أذان الجمعة
Daidai kiran sallar juma'a wa gairi ha da wannan ta duk ɗaya ne a wannan.
وغيرها.
Akwai wanda suka tafi akan cewa ita juma'a kiran sallar ta wajibi ne, amma sauran salloli yin kiran sallah gare su sunna ce. To aka ce zancen dai da ya fi rinjaye shine cewa da sallar juma'a da sauran salloli dukkaninsu yi musu kiran sallah sunna ce.
وقال بعض أصحابنا
Wasu daga malamanmu Shafi'awa suka ce da kiran sallah da iƙama farru kifaya ne.
وما فرض كفاية.
Farru kifaya ne a kiran sallah, farru kifaya ne a iƙama.
وقال بعضهم
Wato a gari, duk gari na musulmi dole a samu wanda zai kiran sallah, ko da masallaci ɗaya aka yi, in ya zama garin ba mai girma ba ne can can, wanda kiran sallah na a masallaci ɗaya zai sa ɓangarori na garin su san cewa lokacin sallah ya yi, shi kenan an ba da farru kifaya. Amma idan ba a yi ba, zai zama duk mutan garin sun yi zunubi, kuma akwai damar a yaƙe su ma akan ƙin yin kiran sallah. Hakanan iƙama ma cewa ita ma farru kifaya ce. To waƙala wasu suka ce
وقال بعضهم وما فرض كفاية في الجمعة
a'a, da kiran sallah da iƙama farru kifaya ne a sallar juma'a banda sauran salloli ba juma'a ba.
دون غيرها. وإن قلنا
In mun tafi akan cewa kiran sallah da kuma iƙama farru kifaya ne,
فرض كفاية فلو تركه آل بلد
ya zamo kenan fatarar da a ce mutanen wani gari za su bar kiran sallah ko su bar iƙama ko mutanen wata unguwa, za a yaƙe su kenan, akwai damar a yaƙe su akan barin kiran sallar ko barin iƙama.
أو محلة قتلوا على تركه. وإن قلنا سنة
Amma mun tafi akan cewa da kiran sallah da iƙama duk sunnoni ne,
لم يقاتلوا على المذاهب السيء المختار،
lam yuqatalu, ba za a yaƙe su ba saboda yake ita tafi inganci, ita ce abin zaɓi.
كما لا يقاتلون على سنة الظهر
Kamar yadda ba a yaƙe su don sun bar sunna azahar, ma'ana sun bar sallar nafila da ake tare da azahar
وشبيها.
ko abin da ya kama da ita.
وقال بعض أصحابنا يقاتلون لأنه شعار ظاهر.
Wasu malaman mu suka ce zahiru, a'a, za a yaƙe su ko da an ce sunna ce, domin wata alama ce ta addini wadda take a fili.
فصل.
To wannan fasali ne.
ويستحب ترتيل الأذان
An so a yi kiran sallah a hankali, a jera kalmomin nasa a hankali.
ورفع الصوت به.
An so a ɗaga murya da kiran sallah.
ويستحب إدراج الإقامة
An so ita iƙama a yi ta da sauri, ka a jata.
ويكون صوتها أكثر من الأذان.
Hakanan muryar iƙama ta zamo ta fi ƙasa fiye da muryar kiran sallah.
Ba a san a ce a iƙama a ɗaga murya irin yadda za a ɗaga a kiran sallah. Duk da dai an ce ita ɗin ma a ɗaga murya, amma dai ɗaga murya ba kamar yadda za a ɗaga a kiran sallah ba.
ويستحب
An so wanda zai kiran sallah ya zamo mai kyan murya, mai daɗin murya, wanda yake amintacce, amintacce, wanda yake ya san wakace,
حسن الصوت. ثقة. مأمونة. خبيرا. متبرعا.
kuma ya zamo yana iƙamar dan Allah, ba yana yi ba ne dan a biya shi.
ويستحب أن
Ya zo a hadisi, ya zo a sashen hadisai cewa wanda ya kiran sallah shekara 7, ya zama shekara 7 nan da yana kiran sallah yana yi ne dan Allah, to Allah ya rubuta masa kuɓuta daga wuta. Kamar za a bashi wata certificate na cewa shi ɗin nan ne ba ruwan wuta da shi. Wanda wannan hadisin Tirmidhi ya ruwaito shi da shi da wani da shi da wasu masu ruwaito hadisin. To ko da yake an ce isnadinsa da yan magana akai. Akwai kuma ruwaya hadisin da Dabarani ya ruwaito cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai kiran sallah wanda yake yana yin kiran sallar dan Allah kamar wanda ya shahada ne a wajen yaƙi wanda ya zamo duk ya kwaɓa da jininsa, kuma cewa shi wannan ko mutuwa ya tsutsa ba za ta taɓa namansa a cikin kabari ba. To an ce yanda ya zo a ruwayoyi daban-daban, akwai waɗanda tsutsa ba ta taɓa namansu a kabari, yanda wato wani malami ya waƙe su yake cewa la ya kulu dudu jisman linnabi wala mu'azzinun bi tisabin wa shahidi zuki wa alimin fa amilin lillahi mujtaniban akalal harami kasiri ko kasirar dini wa nusuki. La ya kulu dudu jisman linnabi, tsutsa ba ta taɓa naman annabi wanda yake annabi, wala mu'azzinin bi tisabi, ko wanda yake kiran sallah ba dan a biya shi wani abu a nan duniya ba, shi yana yi ne dan Allah, wa shahidi, ko wanda yake shahada a wajen yaƙi don taimakawa addinin Allah. A zuki an tada ƙarshen wannan. Wa alim na huɗu, wanda wato cikin waɗanda tsutsa ba ta cin naman su, an ce shine wanda yake malami amilillah da yake yin aiki da iliminsa dan Allah, mustaniban akalal harami, halin kasancewarsa mai nisanta cin abin da yake haram, kasirar dini wa nuski, kuma halin kasancewarsa mai yawan addini da ibada. To wato mai littafin Umar ya ce karahiya ne mai kiran sallah a ce za a biya shi, musamman saboda hadisin da Tirmidhi ya ruwaito ya ce hadisi ne kyakkyawa. Haka ma sauran masu sunan nan sun ruwaito shi, da Abu Dawud da Nasa'i da Ibn Fajr da Ibn Majah, daga Usman ibn Abil As. Usman ibn Abil As ya ce ƙarshen abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa min ya riƙe alkawari na akai shine ka riƙi mai kiran sallah da ba zai ce sai an biya shi akan kiran sallar da yake ba. To, a mutabarri'a wa yustahabu, an so ya kiran sallah qa'iman alhali yana tsaye, ba ya kiran sallah daga zaune ba.
أن يؤذن ويقيم
Ya iqama alhali yana tsaye.
على طهارة.
Kuma ya zamo yana da tsarki. An so wanda zai kiran sallah ya zamo yana da alwala. Ba dole ba ne kenan shi mai kiran sallah sai yana da alwala, amma dai ya fi a ce yana da alwala.
وموضع عالي.
Ya zamo kuma akan waje wanda yake maɗaukaki.
مستقبلا.
Ya zamo ya fuskanci alƙibla.
ولو أذن.
Da a ce zai kiran sallah ko zai iƙama alhali ya baiwa alƙibla baya, ko ya yi kiran sallah a zaune, ko ya iƙama a zaune,
أو أقام مستدبر القبلة. أو قائدا. أو مضطجعا.
ko a kishingiɗe yana kwance, kai o muhdisan, ko kuma ya zamo bai da alwala,
أو محدثا. أو جنبا.
kai ko da ma a ce yana da janaba ne.
صح أذانه.
To kiran sallar ya inganta.
Duk da haka, amma kuma abin da ya sai ya zamo ba daidai ba ne, wanda zama wasa ba daidai ba bai hukunta a ce ya ɓaci ba.
وكان مكروها. والكراهية في الجنوب
Wal karahatu, karhancin fil junubi dangane da mai janaba ashaddu ya fi tsanani daga wanda alwala ce kadai bai da ita.
أشد من المولس. وكراهة الإقامة أشد.
Cewa ba a son a yi kama ba alwala, karhancin haka ya fi tsanani daga fiye da cewa ba a son a yi kiran sallah ba alwala. Saboda ita iqama ai abin da yake biyo bayanta sai da sallah. To bai iqama kuma bai da alwala, yaushe haye alwala ya zo shi da yake cewa karkamacin salatu, karkamacin salatu. To wannan fasali ne.
فصل. لا يشرع الأذان
Ba a shar'anta kiran sallah ba
إلا لصلوات الخمس:
sai ko ga sallolin nan guda biyar. Ba a yi wa wata sallah kira, ba a kiran ga sallah ga duk wata sallah in ba wannan guda biyar ɗin nan ba. Su ne sallah asuba da sallah azahar da sallar la'asar da sallar magarba da sallar isha.
الصبح والظهر والعصر والمغرب والعشاء، وسواء فيها الحاضرة والفائتة.
Su wa'annan sallolin guda biyar a iya kiran sallah gare su daidai wadda take za a yi ta ne a wakacinta ko wadda wakacin ya fita za a rama. Amma wannan a gane yana cikin wuraren da masabar Malikawa ta bambanta da masabar Shafi'awa. A wajen Malikawa, mu a wajenmu duk sallar da rama ta za a yi to ba a shar'anta a yi mata kiran sallah ba. Amma su wajen Shafi'awa sallah ko da rama ta za a yi a yi mata kiran sallah. Mu kaga yadda aka faɗa abu tasar sunnal azanu li, sunnal azanu li menene gaban sunnal azanu li farrin waqatiyyin ko an sunnanta kiran sallah ga sallah ta farilla ba sallar da ba ta farilla ba. To a nan mun gamu da mu da Malikawa da Shafi'a akan wannan nukuda. Amma waqatiyyin mu a wajen mu aka ce wadda za a yi ta a wakacinta, sallar da wakacinta ya riga ya fita ba a neman a yi mata kiran sallah a wajen Malikawa. Amma wajen Shafi'awa suka ce ko ita ɗin ma ana neman a yi mata kiran sallah.
وسواء الحاضر والمسافر،
Daidai wanda yake mazaunin gida ko matafi,
وسواء من صلى وحده
daidai wanda zai sallah shi kaɗai ko zai yi a cikin jama'a.
أو في جماعة.
Shi yasa su a wajen su a nan ma mun bambanta da su. Su a wajen su ko da mutum shi kaɗai zai sallah ma ya iya kiran sallah. Amma mu a wajenmu cewa aka yi li jama'atin, sunnal azanu li jama'atin ɗalabat gairaha fi farrin wakati.
وإذا أذن واحد
Inda jama'a za su yi sallah, in aka samu mutum ɗaya kiran sallah to ya isar wa sauran.
كفى عن الباقين. وإذا قضى فوائته
Idan ya rama fawaita sallolin da suka tsere masa a wakaci ɗaya,
في وقت واحد أذن للأولى وحدها
lil'ula wahda, sai wata farkon kiran sallah ita kaɗai,
وأقام لكل صلاة.
amma kowace sallah ya mata tata iƙama.
وإذا جمع بين الصلاتين
Idan zai haɗa salloli guda biyu ya yi su a wakaci ɗaya, zai kiran sallah ne ga ta farkon ita kaɗai, amma kowace sallah ya mata tata iƙama.
أذن للأولى وحدها وأقام لكل واحدة.
Wanda shi ma dai a nan akwai ɗan bambanci tsakaninmu da Shafi'awa. A wajen Malikawa zancen da ya fi shura shine cewa kowace ma sai ya mata kiran sallah. Shi yasa a wajen Malikawa kamar da ake haɗa azahar da la'asar a yi a Arfa, to azahar ɗin za a yi mata tata kiran sallar, la'asar ma za a yi mata tata kiran sallar. Ana gama azahar sai a tashi a kiran sallar da asar, sannan a yi la'asar ɗin. Ko a Muzdalifa da ake haɗa tsakanin magarba da isha, to za a yi wa magarba kiran sallah, isha ma a yi mata kiran sallah. Amma wajen Shafi'awa magarba kaɗai za a yi wa kiran sallah, isha sai dai a yi mata iƙama.
وأما غير الصلوات الخمس
Amma sauran salloli ba sallolin nan guda biyar ba,
فلا يؤذن لشيء منها
ba wadda ake wa kiran sallah, ba saɓani a masabar Shafi'awa, haka nan mu ma a wajenmu.
بلا خلاف. ثم منها ما يستحب أن يقال عند إرادة صلاتها في جماعة
As-salatu jami'a. Sannan a cikin sallolin nan da ba na farilla ba, akwai sallolin da an so su in za a tsaye da su a yi kira cewa as-salatu jami'a, za a haɗu fa a yi sallah,
مثل العيد
kamar sallar idi ko ɓuyar rana ko neman shayarwa.
والكسوف والاستسقاء. ومنها ما اختلف فيه
Akwai a cikin sallolin ma la yustahabbu zalika, wadda ba a son haka,
كصلاة الصبح
ka sunani salawati, kamar ka ketara ko a nusa ka ce ketara, kamar sunnonin salloli.
Kamar wadda ake yi kamar shafa'i da wuturi ko makamantansu. Wannan wafili da na fulfuli al-mutlaqati na gaba ɗaya, wanda koyaushe mutum ya iya in banda sanda aka ce ba a yi nafila ba. Sannan wa min ha ma tulifa fi, akwai a cikin sallolin wanda aka samu sabanin malamai, a iya cewa as-salatu jami'atun ko ba a iya faɗa ba, kamar sallah asham.
كصلاة الفجر.
A wajen Shafi'awa akwai wanda suka ce in za a yi sallah asham a iya kira as-salatu jami'a, za a yi sallah, ko irin yadda ake faɗa a nan, a fito za a tada sallah ko abin da ya kama da haka. Wal janazati, ko sallar janaza.
والأسوأ أنه يأتي به بالتراويح
Amma dai zancen da ya fi inganci cewa zai zo da cewa as-salatu jami'a a sallar asham ba, amma ba a sallar janaza ba, cewa a sallar janaza ba zai zo da haka ba, a sallar asham ne kadai ake zuwa da haka.
دون الجنازة. فصل.
To wannan fasali ne.
ولا تسوى الإقامة إلا في الوقت،
Iƙama ba ta inganta sai fa a wakacin sallah, ba a yi wa sallah iƙama kafin wakacinta.
وعند إرادة الدخول في الصلاة.
Sai yayin ma da ake nufin shiga cikin sallar ba a iƙama a jingine daga baya a fara sallah, sai sanda za a yi kabbara harama ake iƙama.
ولا يسوء الأذان
A kiran sallah ma bai inganta sai ko bayan shigar lokacin sallah.
إلا بعد دخول وقت الصلاة، إلا الصبح،
Sai fa sallah asuba ita kaɗai
فإنه يجوز الأذان لها قبل دخول الوقت.
ya halatta a yi mata kiran sallah tun kafin wakacinta ma yayi.
واختلف في الوقت الذي يجوز فيه.
An samu saɓani tsakanin malamai a game da wakacin da yin kiran sallar yake inganta ko yake halatta ga sallar asuba.
والأسو أنه يجوز بعد نصف الليل.
Zance da yafi inganci cewa ya halatta a yi mata kiran sallah bayan rabin dare. Kenan, kamar a yanzu, in mun ɗauka cewa rana tana faɗuwa, yanzu rana ta kai ƙarshen yadda take kaiwa a sama ko? Ta kai sai 7 saura minti 5 take faɗuwa. Kuma alfijir tana ketowa kamar nawa ne? Kamar bai ƙarasa 5 saura 10 ba ko? Kamar 5 saura minti 12 ne ko? Kamar 5 saura minti 12 ne a yanzu. Kaga kenan a nan daga ƙarfe 7 zuwa 4:30 muna da awanni nawa? Ga awa 3, ga awa 5, ga awa 4:30. Ko? Daga 7 zuwa 12 awa 5 ne. Daga 12 kuma zuwa 4:30 awa 4:30 ko? Ya zamo mun samu awa 10:30 kenan ko? Sannan kuma ga minti kusan 20 a can, nan kuma ga minti 5. Kaga kusan dai a wannan sun kusa 11. Shi yasa kenan kamar daga 7 saura minti 5 in ka ƙara awa 5:30 kenan sai a ce lokacin a fara kiran sallah asuba yayi. Shi yasa kenan tun ma 12 da wani abu kenan bisa wannan ƙaulin a fara kiran sallah asuba. Tunda an ce bayan nisfin dare, masu fidda hisabi kamar kalandar Kano suna sa shigar nisfin daren a yanzu ko kusan 12 ne da 'yan mintuna kaɗan a wannan ƙaulin a wajen su Shafi'awa, amma mu a wajen mu sudusul lailil akhiri aka ce, sudusun dare na ƙarshe. Shi yasa wannan a wannan nan ga awa 5 ko nan kuma ga awa 4:30, ga kuma kusan awa 1, kusan awa 10 nan ita ce za ka kasa shida. Ya zama awa 10 an kasa shida ga awa ɗaya ɗaya, awa 4 a kasa shida minti 60 60 sau huɗu a kasa shida, kaga ya zama minti 40 kenan. To shi yasa a wajen zancen da ya fi shi ne sai ya rage kamar awa 1 a yanzu da minti 40 sannan ne za a farewa ita asuba kiran sallah. Yan ya zama kenan sai wajen bayan 3 kenan, kamar 3 da minti 10 to a iya wa asuba kiran sallah a wajenmu. Tunda a sannan ka ƙara awa 1 4 da minti 10 ka ƙara minti 40 ya zama 4 da minti 50, wanda daman yanzu asuba tana yi 4 ba da minti 50 amma ba minti 2 ko kusan da minti 48 ne take a yanzu ko, wanda ta yi gobe jibi za ta sake sauyawa dai. To amma dai a taƙaice wannan yadda za a gane kenan, za a gane a kusantawa. To
وقيل عند
Wanda akwai wanda suka ce sai yayin sahur.
وقيل في جميع
Wanda an ce yayin sahur kenan ya rage kamar awa 2 kenan kafin alfijir da keto. Wasu ka ce ma duk tsawon dare a iya mata kira
وليس
ita asuba, amma wannan ƙaunin ba komai ba ne.
وقيل بعد ثلثي الليل.
Wasu suka ce bayan sulsanin dare, bayan sulsani na dare ya huce, in an kasa dare gida uku kaso biyu a ce ya huce.
والمختار
Zance abin zaɓi dai shine na farko, cewa bayan rabin dare, wato a wajen su Shafi'awa, amma mun zancen da yake mai rinjaye inda sulusul ahiri min al-layl, yayin sulusun ƙarshe daga dare, kamar yanzu ya rage awa 1 da minti 40 kafin alfijir ya keto. To alam da sai matashi faslo wata qimul mar'atu ko?
An gajere ne.
Eh?
An gajere.
Dan gajere ne. To bismillah, faslo wannan fasali ne wata qimul mace tana iqama, mace tana iqama.
والخنثى مشكل.
Haka nan Musa musulma yana iqama.
ولا يؤذنان.
Yu'azzi, amma ba sa kiran sallah, ba haƙƙin mace ba ne ta kiran sallah, ba haƙƙin Musa mushkil ba ne ya kiran sallah.
لأنهما
Domin su da mace da hunsa mushkil an hana su daga ɗaga murya, daga ɗaga murya.
عن رفع الصوت.
Shi yasa ba daidai ba ne su ɗaga murya. A yanzu an samu yan rigima masu cewa ba to mace kun sallah za ta yi, me zai sa a ce wai ce karatu a ɓoye? Ai abin da malamai suka sani cewa mace an hana ta daga ɗaukaka murya abu ne wanda yake sananne, amma a yanzu ne aka shigo da wannan cewa yo za ta yi musamman a gidanta ne ko a ɗakinta ita kaɗai, me zai hana ta ɗaga muryarta da karatu? Ai an faɗa mace a ba hanawa ce daga ɗaukaka murya, yadda ta kai a ɗakin nata ta yi wani ya ji muryar tata wanda ba haƙƙinsa ba ne a ce ya ji muryarta sanda take ɗagawa. To akwai tambaya akan kalla, mace ce ta aikata aikin alfasha da wani, kuma gashi an kusa aurenta, ya rage bai fi wata 3 ba, sai ta gane menene ta gane tana da juna biyu, shine ta je wajen likita akan wato akan ba ta maganin da za ta zubar da wannan juna biyun sabida kada maganar aurenta ta lalace da wanda za ta aura. Shi kuma likitan ya ce ba zai gaya mata maganin da za ta sha juna biyun ya zube ba, sai ya tambaye malami ya ji fatuwa daga gare su. To ai abin da yake akwai zub da ciki musamman wanda yake an riga an busa rai a cikinsa, wato an samu 40 har sau uku, ba daidai ba ne, haramun ne ta ko'ina. Idan bai kai haka ba, to idan akwai wani dalili ƙaƙƙarfa a iya, wanda dalilin a nan kamar ya zamo ita ɗin nan ana jin tsoro ga lafiyarta, amma wani abin da ta aikata ai wani abu ne wanda ba daidai ba, kuma ba a maganin abin da ba daidai ba da wani abu wanda yake ba daidai ba. Ai yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa wa wanda a mijinta ya ce shi ya tabbatar cikin da ta yi ba nasa ba ne. Manzo Allah yake cewa da ita, kin gane gwamma kunyatar duniya da kunyatar lahira. Gwamma in kin san kin aikata ki faɗa, ki ji kunya a duniya, ya fi miki da ki ji kunya a lahira. Shi yasa babban abin da za a gane a irin nan, ai yadda manzo Allah ya faɗa ne, gwamma kunyatar duniya. Yanzu kam in ta faɗa magana aure fa shikenan ƙarshen ta lalace, ba magana aure. Shi yasa ta kunyata iyayenta a wannan rayuwa ta duniya. To amma kuma kunyatar duniyar har ta fi daga kunyatar lahira. Yawa ya fi daga a ce ta kunyata a lahira. Kar ta ɗauka dai dan a nan ta sha, a lahira za ta sha. Idan abin ya ƙara taruwa a kanta, ga laifin zina, ga laifin sauya halitta Allah, ga laifin zubar da rai na mai rai, tunda jariri ko yana ciki ai mai rai ne, musamman wanda ya kai mujallin an busa rai a cikinsa, musamman wanda yake ya kai wata 3, in bai kai wata 3 ma shi ne dai da dama dama. A wannan a taƙaice kenan. Shi yasa abu ne wanda In aka ba da ƙofa ma cewa ai mace irin wannan ai wani hanzari ne, shikenan wasu da yawa sun samu dama su ta yi, su ringa nuna cewa ya shari'a ma suna da wata hanzari ta su je su zo da cikin, sai ya zama an buɗe ƙofar ɓarna ta ta faruwa kenan. Shi yasa ba daidai ba ne. Wanda yake son ƙarin bayani akan wannan ya dube, akwai littattafai, akwai wani musamman wani malami na Misira wanda wani alama yana nan da rai, musamman ya yi littafi akan maganar zub da ciki. Yawa littafin yana nan, in Allah da ta yi ma wanda koshi a gani, ƙarami ne ba mai yawa ba, amma ba shi kaɗai ba ne wanda ya littafi akan ma wannan maganar, akwai wasu da dama da suka yi littattafai akan ita wannan maganar ta zo da ciki. In Allah da ko shi wannan ɗin da za a ɗauko, kuma wanda ke neman ƙarin bayani ma a kai dai ya iya duba kamar sharhin da Ibn Hajar al-Haytami ya rubuta akan arba'una hadisan na Nawawi, a wajen hadisin Abdullahi ibn Mas'udin da yake faɗa, inda yake faɗa summa yunfahu fihi ruhu. To ya kawo bayani shi Ibn Hajar al-Haytami, sannan mai hashiyarsa Madadigi ya ƙara bayanai a nan, inda ta yi a ce a raba mace da ciki ba zai zamo laifi ba saboda wani hanzari. Hakanan akwai wasu da littattafai da yawa kamar su wanda ya yi akan laruratu shar'iyya, akwai Dr. Wahbah Zuhaili, wanda daman shi bincikensa da ya ma na doktora akan laruratu shar'iyya ne, larura abinda ya sa ce larura ne a shari'a, wanda abinda ya kawo a ciki ya haɗa hadda wannan maganar, ya kawo wannan maganar ya gajeren bayani a kanta. Allah ya gane.